Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ‘yan uwana ɗalibai da muke zaune a wannan masallaci mai albarka, musamman ‘yan uwa da suka zo domin bauta Allah ta itikafi, da sauran manyan malamai, tun daga shi baban Profesa Muhammad Mansur Ibrahim, dan masanin daular Usmaniya MNI, da sauran dukkanin malamai da ke a gehen dama da hagu, muna mu gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan marice na ranar 28 ga watan Ramadan, wanda kamar yadda aka saba, babanmu Prof, Allah ya saka mai da alheri, duk lokacin da aka yi wannan gaba yana zauna tare da mu, musamman matasa da suka baro gidaje da wuraren karatu daban-daban suka zo suka tare a masallaci kwanaki 10, ya zauna da su a tattauna abin da ake mafito, ma'ana buɗaɗɗen zama wanda ake tattaunawa ga abubuwa na rayuwa, abubuwa na addini, shawarori da abubuwan da ya kamata mu sani, wanda da su ne za mu takawa don mu kai ma wani tsari na ci gaban rayuwa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala albarkaci rayuwar malamanmu. Kuma kamar yadda kuka gani, yau ma mun zauna a wannan bagire domin irin wannan tsari, amma zaman yau yana da nashi tsari daban wanda aka saba. Za mu ba Prof dama ya gabatar da buɗaɗɗiyar nasiha, sannan kuma sai a karanta tambayoyi. To alhamdulillah, Allah ya saka ma shugabanni na itikafi da alheri. Sun ga tambayoyi an fito da yawa, kusan tambayoyi ana cewa 100, wanda kuma babu lokacin da a karanta su, amma sun tace waɗannan tambayoyin gaba ɗaya. Sai su aka tambayoyin suna iya shiga gida 12, kuma dukkanin ɓangarorin za a iya taɓowa, musamman dai tambayoyin suka shafi mu'amala, wanda su suka yi dacewa mu samu kai tsaye. Muna samun tambayoyi akan ibada da yawa, muna ji ansoshin su, amma dai abin da shafi mu'amala ta ci gaban rayuwa, ta tsari na rayuwa, shi abin da muke son mu samu da zama da manya. Shi malamai ke cewa zama da manya yana sa ka samu albarka ta sauraren abin da suka samu na rayuwa. Irin wannan tambayoyi ne za mu saurarawa, amma dai bisa ga tsarin da aka ba su wa mai girma profesa zai yi magana ta minti 30, Allah yadda, wadda nasiha ce zai muna. Bayan ka za a yi kwashin tambayoyi. Muna da mutum 12 da an riga an tsara su tambayoyi. Ko wanda mai tambaya bai wuce minti 2 abin da zai tambaya. Muna son in Allah ya taimaka Prof ya ba da ansa cikin minti 5. Idan aka lissafa da tambaya da ba da ansa, kowane mutum guda zai samu minti 7. Su za su ba mu minti 100 da ya an ka haɗe gaba ɗaya kenan 120. Tun daga minti 30 na Prof, minti 90 na tambaya da ansa, mun samu awa 2. To kuma insha Allah awa 2 za ta ishe mu, ko ba a kai safe ba, ba sai an kai safe. An kai lokacin buɗe bakin Allah su za a tsaya. Allah ya saka ma Prof da alheri, Allah ya ƙara ma rayuwa ce albarka, Allah ya ba mu ikon saurara abin da za a faɗi, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم عليه كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Karon farko dai ina murna Allah ya gwada mana ƙarshen wannan wata mai albarka. Ina cikin fargaba zan kai wannan wata ko ba zan kai ba. Allah ya gwada mani an kai. Ina cikin fargaba za mu cimma ƙarshensa ko ba za mu gani ba. Ga ƙarshen Allah ya kawo shi. Farin ciki na biyu, Allah ya sani ina son matasa masu itikafi. Ina ƙaunar ku ƙwarai da gaske. Kuma kuna tuna min da kwanukan ƙuruciya sadda ina irin. Ina zuwa in tare masallacin Farfaru. Daga baya har ina Talata Mafara nan nake dawowa. Last itikafin da na yi Najeriya shine 1986 a nan Farfaru.
Saboda duk inda nake bani da kwanciyar hankali duk kwana 10 nan suka zo bai. 87 na yi a Sudan, 88, 89 na yi a haramin Makka. Daga nan mafi yawan itikafi na a haramin Makka ne. Sai shekarun nan na baya-baya na sake dawo ko masallaci Abu Hurairah. To duk lokacin da wannan lokacin zo, bani da abin da nake farin ciki da shi kamar ya haɗu da matasa masu itikafi. Ni na san irin tasirin da yake da shi wajen inganta zuciyarka da alaƙarta da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda ina jinjina abin da kuke, kuna kuma ƙarfafa ku, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane ku da wannan ibada, ya sa ta yi na so da tasiri ga rayuwarku a ƙarshen ta. Ni kam ina jin tasirin wannan, Allah ya sani, har yanzu a cikin zuciya. Kuma ina ganin tasirinsa ga aiki. Babban abin da itikafi zai baka shine ya mai da kai zuwa ga Allah, ka bar kowa. Ka rataye kanka ga Allah, ka daina ganin kowa, ba ƙaramin muhimmin abu ne ba wannan. Don haka ma nake ganin nasihar da aka ce amma minti 30 zan katse ta zuwa minti 20. Su ma tambayoyin zan katse musu lokaci. Saboda ko mun ce bai ayu za mu samu zuwa shan ruwa ba zai yi ba. In zai yi awa 1 da minti 10, awa 1 da kwata ya zama mun ƙare. To da haka zan mai da nasihar minti 20, kuma zan maganan abin da ya fi komai muhimmanci, shine sanin ya alaƙar mu take da Allah. Babu wani abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa sama da ya san Allah. Ka fi buƙatar wannan sama da numfashin da kake. Ka fi buƙatar wannan sama da ruwan da za ka sha. Ka fi buƙatar wannan sama da abincin da za ka ci. Ka fi buƙatar wannan sama da duk wata alaƙa ko wata hulɗa da za ka yi da ɗan adam kowane iri. Shi yasa za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga ni'imar da ya yi mana ta aiko mana manzon da zai karantar da mu Allah, ita ce mafi girman ni'imomi. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kenan annabi ya zo ya karantar da mu sanin Allah. Kuma haka dukkan annabawa da suka zo gabaninsa. Ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan yasa manzo Allah ya shekara 13 a Makka babu aya guda ta hukunci. Daga kusan Allah sai ku yi haƙuri da masu tsangwama. Shekara 13. Saboda mi? Saboda wannan shine asasin addini. Shine tushensa. Ibada tana zuwa bayansa, halaye da ɗabi'u suna zuwa bayan an assasa shi. Kenan Allah ya aiko annabi ya karantar da mu sanin Allah. Ya za mu san Allah? Shine ta hanyar tabbatar da kalmar tauhid, kalmar shahada. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani cike yake da karantar da mu me? Kalmar tauhid. Ayar da ta fi kowace daraja a cikin Alƙur'ani da falala ita ce wacce? Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal. Kana buɗe Ali Imran zaka sake cimma irin ta. Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. In ka ƙara gaba a Nisa'i, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. In ka je Suratul An'am, zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kana ƙarawa gaba, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikin. In ka je A'raf, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa hu yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. إن كشفوا توبة، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Kai ta tafiya ko ina, غافر الذنب وقابل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول La ilaha illa hu ilayhi al-masir. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. So duk duniya ba abin da yake girman wannan kalma, ba abin da yake darajarta. Don haka za ka ga Alƙur'ani kusan dukkan sa fassarar ta ne. Duk shafin da kake so na Alƙur'ani ka buɗa, sai an faɗa maka wane ne Allah a cikin shafin. In akwai Ƙur'ani gabanka, ka buɗe duk inda ka ga dama, karanta min, zan gwada maka inda aka faɗa ma Allah a ciki. Shi yasa ba ka iya ƙirge ayoyin da ƙarshen su sunaye da sifofin Allah. Tauhidin nan da aka sani ba ɗauke shi da muhimmanci. Saboda ni, saboda ana bin tafarkin ash'ariyya, wanda ash'arawa sun yi fatali da duk sunaye da sifofin Allah, sun ɗauki fara bakwai: السمع والبصر والعلم والقدرة والكلام والإرادة و السمع والبصر والعلم والقدرة والإرادة ومنين قادرا كونه قادرا كونه مريدا كونه سميعا كونه بصيرا كونه عليما. Duk sauran sifofin sai suka bar su. Da Allah yake wa huwa al-aliyyul kabir. Ba sifofin Allah ne ba? Ba sunansa ne ba? Wa huwa al-azizul Hakim. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Wallahu alimun Hakim. Wa huwa al-qawiyyul aziz. Wallahu ghafurur rahim. Innahu huwa as-sami'ul basir. Wa huwa as-sami'ul alim. Innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Innahu kana بكم رحيما. والله على كل شيء قدير وهو على كل شيء شهيد. فعال لما يريد وكان بالمؤمنين رحيما. وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا. وكان الله على كل شيء رقيبا وربك على كل شيء حفيظ. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Duk ba za mu yarda da su ba, duk ba za mu nemi sanin abin da suka kunsa ba. Saboda ka tauhidul asma'i was sifat babu abin da yake muhimmancin sa da darajarsa. Amma babu da shi a ƙasar nan. Saboda me? Saboda mun ɗauki tafarkin ashariya wanda ba su ma yadda ɓangare ne na tauhidi. Sun ce kawai daga uluhiyya sai rububiyya. To ya za ka tabbatar da rububiyya baka tabbatar ma Allah zaman sa rabbu ba? Cikin sunayen nan guda bakwai da ashariya suka tabbatar babu rabbu ce. Ko? Kuna da sun ce al-qudrat wal irada, sun ce kaunuhu qadiran kaunuhu muridan, wai sun saba ma mu'tazila ne. Saboda mu'tazila sun ce sami'un bila sam'in, basirun bila basar, qadirun bila qudratin, muridun bila irada, mutakallimun bila kalam. Yana ji babu ji, yana gani babu gani, yana da ilimi babu ilimi. Wannan wasa da hankali. Don ubanka in an ce yana ji bai da ji, kai ka san zakin ka hankali. Da yaushe rabbul arba, ubangijin talikai, za ka suke tashi da haka? To kenan alqur'ani da annabi ya zo da shi ya zo ne ya karantar da mu musan Allah. Mafi girman abin da za mu san Allah da shi shine sanin sunayensa da sifofinsa masu albarka. Waɗannan ayoyi kuka ji mun karanta muku da ire-irensu masu tarihi a cikin Alƙur'ani, abin da suke nema mu yi tunanin su. Kitabun anzalnahu mubarakun suke liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Tadabburin Qur'ani yake. Mu kuma sai ka ce mana fassara ba yadda ba. Ba ka fassara sai ka kai shekara 60. Sai ka san mantiki, ka san falsafa, ka san balaga, ka san aruli. Aruli fa da waƙoƙi, ma'aunin waƙa ne aruli, wai sai ka san shi sannan za ka yi tafsirin Qur'ani.
Alhamdulillah, Allah ya gafarta Malam Abubakar Gumi. Allah ya ɗaukaki matsayinsa cikin aljanna. Ya rusa wannan katangar da aka yi tsakanin mutane da tafsiri. Kuma yana farawa masu faɗa da shi suka ga ba su da makami sai sun ɗauke shi suka fara, yanzu ya gami ƙasa gaba ɗaya ko ina ana yi. Har masallatan bid'a ma ana yi bale na sunna. So makasudin tafsiri wanda muka yi tsawon watan nan shine mu yi tadabburin Qur'ani, mu gano abin da ke cikinsa na sanin Allah da dokokin Allah da hukunce-hukuncensa. Yasa Ibn Qayyim ce shi a wurinsa duk Qur'ani tauhidi. Ko wace aya ko dai ta faɗa maka Allah, ko ta faɗa ma abin da Allah ke so kai, ko ta faɗa ma abin da Allah bai so ka bari, ko ta baka labarin wanda suka bi Allah da sakamakon da suka samu, ko ta faɗa ma wanda suka ƙi Allah da sakamakon da aka ba su, ko ta ce maka ga gidan mabiya Allah, ga gidan makiya Allah. Faɗa min akwai ayar da ba ta cikin wannan categories guda bakwai? Saboda haka duk Qur'ani tauhidi. Jigon Alƙur'ani a tauhidi shine kaɗaita Allah a komai. Shi kaɗai ne ya halitta, shi kaɗai ne yake da mallakinta, shi kaɗai ne ya kamata a yi masa randa a miƙa mawuya, shi kaɗai ne wanda in akwai buƙata yake biyan ta. Amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma'a Allah? Babu. Akwai wani Ubangiji tare da Allah? Babu shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da sako ya zo yi, ba ajiye kansa matsayin Allah ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Don haka waye sarki ya hana aibin shirka, ya hana haɗa shi da kowa, kowanne kuma a matsayin kowa, komai darajarsa, ko da shi ne mala'ika Jibril, kowannen ko da shi ne Israfilu, kowannen ko da shi ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a haɗa su da Allah. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب برحمته من يشاء وهو الغفور الرحيم. Mun tadabburi wannan aya. Wala tad'u min duni, kar ka kira kowa bayan Allah. Ma la yanfa'uka wala yadurruk, wanda bai amfani ka bai cuta maka. Duk wanda ka kira ba Allah ba bai iya amsa maka. Sabanin abin da ake ta karantar da mutane yanzu da sunan bajintar da waliyai da shehinnai da gwadin suna da iko, a nuna kana iya kai buƙatar ka gare su su biya maka. Wannan shirka ce. Allah ce fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. In har ka kira wani ba Allah ba, to fa ka zama cikin azzalumai. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufe ka da wata cuta ya samar da ita gare ka, ba wanda zai ɗauke maka in ba Allah. Likita na iya baka magani amma yana iya warkar da kai. Malami yana iya maka addu'a amma yana iya warkar da kai. To ba ai waliyin da kace mara lafiya kai tashi ka warke ba, babu shi, babu shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah na son ka da alheri, uban kowa bai sai hana masa ba. Falalan Allah dole ne ta same ka. Saboda haka ba wani waliyin da wai in ka ƙi shi za ka lalace, babu shi a duniya. Allah ne ya shi ba. Allah shi kadai ke da iko shiga tare. Kowa ka gani da arziki Allah ya bashi, kowa gani talauce Allah ya yi shi haka. Kowa bai isa ya sa ma komai ba sai da yarda Allah. Yusibu bi rahmati man yasha wa huwa al-ghafurur rahim. Allah shi ke samar da wanda ya so da rahmarsa, kuma shi ne mai gafara mai jinƙai. Don haka nasiha ta gare mu ita ce karatun da na farko mu tsaya gare shi, mu inganta tauhidin, mu gurfana gaban malaman sunnan, mu matse su, mu saurare su, Mu ɗauki littattafan tauhidi daga ƙanana ƙanana har zuwa sama. In suna cikin durowa sun yi ƙura, mu kakkaɗe. Mu fara daga Kashfu Shubuhat, Al-Usul Salasa, Kitabut Tauhid, muna da Arububiyya, muna da Nurul Albab. Mu ɗaga har mu je ga manyan littafai irin su Al-Ibana na Ibn Battah, irin su Sharh Sunna na Lalaka'i da na Barbahari, har mu je ga su Kitabut Tauhid da Sahih Imam Bukhari, wanda mun yi sharhin sa a wannan masallaci da sharhin da Gunayman ya yi masa. In ka ɗauki Sahih Bukhari, Kitabut Tauhid gaba ɗayan sa tauhidi. Amma abin ban tausayi, mafi yawan da suka yi sharhin Bukhari baƙi da su guda da Buhari duk sun gurɓata abin, sai Gunayman ya cire shi, sai masa sharhi salaf, irin wanda ya daidai da aƙidar Bukhari ta magabata ta salaf, wadda babu kwane-kwane a cikin. Ina son mu sani cewa komawa mu ga tauhidi shine albarka ga rayuwarmu. Idan kana da tauhidi, kalilan aiki sai kai ka aljanna. Idan baka da tauhidi, tarin aiki ka sai zame maka matsala. Tauhidi shine abin da zai iya haɗa kanmu. Wala duk kira da haɗin kan da kuke jin muna yi, indai ana shirka, Allah ba haɗa kai. Wallahi ba haɗa kai. Don bai yiwa mutum ya dasa wani yana bauta mai, kai ko ka zo ka ce mai ba a bauta mai, ka kushe shi, ka faɗi bai da amfani, kuma ya ƙyale, ko yana yiwa? Muna son haɗin kai, labudda sai mun yi tauhidi. Sannan in mutuwa ta zo, ba abin da ka tsira da mu ban da tauhidi. Yasa kaga duk annabawa da tauhidi suke wasici. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak ilahin nan naka dai wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Baka duk karantarwa annabi nan ta tsaya. Me yake ce mai Ibn Abbas? Ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك لن يضروك بشيء، لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام جفت الصحف. Wannan shine tauhidi. A koma ga Allah, shi kadai ne mai yi. Don haka duk annabawa in sun zo mutuwa burin su tauhidi. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su suke ta rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Annabi Yunus a cikin cikin kifi abin da ke cewa, wanda Allah ce fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Shi yasa Ibn Qayyim ce ma dufi'at shada'id ad-dunya bi misli at-tauhid. Ba abin da ake tukkuɗe musibar duniya da shi, matsalar duniya ko ce, ba abin da aka tukkuɗe da shi kamar me? Tauhidi. Saboda jama'a, mu riƙe tauhidi, kalmar nan ta la ilaha illallah, magana kan ta ba ta karewa. Amma tunda mun ɗiban maka mu minti 20 kuma sun cika, za mu tsaya nan domin mu ba ku dama. Amma babban wasiya ta gare ku, duk wanda ya shigo itikafin nan, an dai karanta littafin tauhidi ko an kammala, to wannan littafin in yana yin har da ku nemo wasu ire-irensa, ya zama duk inda aka taɓa ka tauhidi, da ɓalli ka sha tauhidi. Idan kana iya ba da ayoyin tauhidi, kana iya kare kanka akan bin Allah da kake. Kuma duk wanda ya kama ka ta shirka, kana iya hujjace shi da tauhidi. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka, ya rayar da mu akan tauhidi, ya karɓi rayukan mu akan tauhidi, ya tayar da mu akan kashin tutar tauhidi.
Tutar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu wasallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin. Allah ya saka da alheri. Rob ya yi magana kuma ya cika lokacin da ya ce, don haka mu ma don Allah ya ƙoƙari a cika lokacin da ya kamata a cika. Kan mutum ya taho tambaya kuma ya ja, ka san wani zai tambaya sai ya yi shiri kayan tambaya, sai ya bani labarai, ya yi shiri sannan ya tambaya. Don Allah kai tsaye a ce ga tambaya saboda lokaci. Muna da mutum 12 kamar yadda muka ce, kai tsaye za mu kira Dr. Buhari. Don haka kira zai zo nan gaba ya tsaya don waɗanda ka kallon mu waje sun yi waɗanda a cikin na yawa.
A gashi ai nan zaka abin nan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Bukhari Lawal. Akramakallahu, na kasance ɗalibin ka tsawon shekara 20. A wancan lokacin mun taɓa kai ma ziyara a gidanka da yake Rojin. Idan aka kwatanta wannan gidan da matsayinka a wancan lokacin, to za a ce kamar kana cikin kurkuku. Amma a azumin bare da ya gabata, ƙarƙashin tawagar itikafi, mun kai ma ziyara. Sai muka ga ka fito cikin wani katafaren gida. Akramakallah, zai tambayar nan kusa. Shin dare ɗaya Allah ya yi mutum? Don a jawo hankalin mai tsarin kaba ya kula da rina. Ta yaya ka tuka kununka har ya yi kauri, jama'a da yawa suke sha kullum kuma ya kasa karewa?
Ya yi rubuta.
Allahu akbar. To Malam Bukhari Lawal,
Na a sarara.
Amsar tambayar ka ita ce abin da ka gani falala ce daga Allah. Kuma bata zo rana guda ba. Sannan bata zo ta hanya guda ba. Amma dai mafi girman hanyoyin da ta zo shine kasuwanci. Tunda na tashi ɗan kasuwa nake. Mahaifiyata babu irin nau'in sana'ar da bata koya min ba. Wallahi ban iya kirge adadin sana'ar da ni ina yaro. Kusan duk abin da ake ɗorawa a cire a yi talla, wallahi na yi tallar. Sannan gidaje da yawa na cikin garin Sokoto sun san ni ina yawo a matsayin ɗan talla. Amma nan gidanmu makaranta ce. Sai mun yi karatu mun tashi sannan mu je talla. Da kuma na girma ni fara zuwa boko, shi ma sai na je na yi boko na dawo sannan yi talla. In fact sai na yi talla na dawo sannan in ɗauki littafi na in je makarantar sanin baki. Ba me yake ce makarantar sani kai. Bayan ka yi sauka ai sai karatu sani, haka muke ce me ko? Na faɗa muku karatu na na farko hannun ita mahaifiyar na yi. Da na cimma inda an ka kure ta sai ta cance ga mahaifi. Shi kuma ba ya da lokaci, an masa limami a wani gari. Don haka sai ya nuna ni in nemi wani malami. Malami na farko da na yi bayan fita gidanmu shine Malam Bakar Makera, Allah ya gafarta masa. Wanda ake ce Malam Azra'ilu. Saboda dukan da yake mutane. Amma ni so na yake, bai duka na. Kuma abin ban mamaki, da maruruwa mutane da daure suna karatu. Ni ba ni zama sai bisa a gane ni. Ƴaƴan shi suna ji na yanzu haka. Su Malam Aminu. Duk na yi su matsayi a gurin su. Saboda ɗan boko nake, ɗan gaye, fararen kaya nake sa. To iya bar ni can bisa wundi na kaba wanda duk tawada ta lalata shi. Yana ganin riga ta ta lalace, gobe ba zan dawo ba. Kuma yana shawar yadda nake fahimtar karatu, falillahi alhamd. Sannan kuma mahaifiyata tana kyautatawa. Domin tana cikin abin da nake talla akwai goro. To sai ta zaɓo mafi kyau farare ta kulle ga leda. Naira guda lokaci ‘yar takarda wadda ba ta da kari, ita ka sokawa a ciki. Naira lokacin bayan kuɗi ce ba. Sai in kai mashi duk Asabar, wani lokaci ba sai Asabar ba. Ko kuma a dama fura ko da ba ce ta yi kai ma malam. Ana kyautata mishi ƙwarai da gaske. To shi ko yana so na yana bani karatu. Abin da ke so in ce, na tashi ina talla.
Lokacin da na tafi Sudan, na tarar da ƙasar Sudan kusan ba su da komai sai abin da aka kawo musu. Don haka tun daga Legas kafin in tashi, na sai irin su atamfa, na sai irin su kayan abinci waɗanda mutanenmu na Hausawa ke amfani da su, na riƙa wasu 'yan kayan electronics. To daga nan na yi makin jari wanda na rinka yawo ina kasuwanci. Ku tambayi Malam Ibrahim Wakkala, former deputy governor na Zamfara. Abokin karatu ne, abokin kasuwanci, duk da yake senior ɗina ne. Shi yana diploma, ni ina secondary. An ɗauke ni asali kulliya na dai secondary ne. Shi yasa nake faɗin cewa sau uku ne secondary. So abin da ke so in ce, tun wannan lokacin ban bar kasuwanci ba. Babu irin nau'in kasuwancin da bai tsakanin Saudiya da Sudan ba. To daga baya na yi kawo kaya daga Dubai. Ina cikin agents na farko na Hansas a jihar Sokoto. Ba don bayyana Alhaji Yaro Gobira ba, da kila har yanzu ni ne babban dila. Jari ne ya rufe nau. Sai ya sa riba kaɗan sai ya danne. Shi bai san magana ba, sai wani ya faɗa mai. Amma farko farkon zuwan Airtel, MTel kai, da MTN, suna ce farko farkon agents na waya. Kuma da yawan masu 08035 a Sokoto layi na ne suka siya. Saboda yana naira 36,000 na isko shi ana promo a Lagos 9,600. Na so shi na rinka sai da shi 14,000. Mai yawa. Kaga yana 36 ka sai suwa 14. Ai dole ke kasuwanci. So tun wannan lokaci ban bar kasuwanci, yanzu haka akwai nau'in kasuwanci da nake yi a yanzu wasu ba sai na faɗa ba. Amma akwai waɗanda sun sani muna hulɗar kasuwanci da su. To amma dai falala ce ta Allah. Ba aiki ne na dare guda ko rana guda ba. Alherin Allah kuma yawa garai. Don haka ina gode ma Allah da dukkan ni'imomin da ya mani wanda nake cikin su. Sannan ina so in baku wani sirri guda. In kana ɗan kasuwa kana son kasuwancin ka ya bunƙasa, to lalle ya zan cikin ribar ka akwai abin da annan Allah. Ko gwargwadon yawan sauraro wanda za ta fi. Za ka ni ba zan faɗa muku abin da ke ba Allah cikin kasuwanci na ba. Amma dai wannan yana cikin sirrin bunƙasar kasuwanci. Ko gare ni ko ga kowa. Ku rinƙa sadaka cikin abin da kuke samu. So Malam Bukhari Lawal, ka ja mu zuwa ga abin da galibi ba irin na broadcasting ba ne, kuma gashi mun tayi live. Irin wannan asirce ake yin sa cikin tsakaninmu da ku.
Allah ya saka da alheri.
To amin.
Allah ya ƙara ku albarka, kuma mu ma mu jajirce ba har daɗe ba da 'yan kaya. Na. To sai Hassan Abbas. Malam Hassan Abbas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A arzikin malam, shawara nika son a bani. A halin yanzu shekaru na sun wuce 60, amma kuma duk da haka ina sha'awar in yi har da Alƙur'ani. Wace hanya za ka bani shawara wadda zan bi in samu in shiga cikin wannan layi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhassan Abbas, ni a gani na faɗuwa ta zo daidai zama. Domin yanzu ka yi ritaya daga aiki sani na ko? So babu lokacin da kake da dama tun daga sadda ka kama aiki shekara 33 da suka wuce. Babu sadda kake da dama kamar yanzu. Kuma wallahi baka makara ba. Akwai da yawa waɗanda suka fara karatu da shekara 60. Na yi wani course a ƙasar Ghana 1997 tare da wani dattijo wari na a yanzu. Ni ko kaga 97 can baya, ai shekaru masu yawa, shekara 29. Da shi da ɗansa, ɗansa a hagu da ni, shi a dama da ni, mu an manyan abokan shi, tare muke course ɗin. Ya kai 60 lokacin, gemunsa duka furfura ne, mutumin Siriya ne. Ban da labarin sai yanzu da yake lokacin babu waya. Duk inda yake Allah ya jibince shi, yana duniya ko lahira, Allah ya masa albarka, ya ma iyalinsa, Allah ya gafarta masa. Akwai abubuwa da yawa gare shi. Yake ce min, ɗana, karatu ba a tsufa gare shi.
Yanzu ni fara, amma ban bari ka wuce ni. To saboda haka, Malam Hassan Abbas, baka makara, amma kana buƙatar abubuwa da yawa. Abu na farko shine abin da za mu kira al-iltizam, dedication. Ka yarda cewa yanzu za ka dukufa gai. In ka yi wannan, to sai ka zo wurin malaman Ƙur'ani su yi maka timetable. Kuma ka tabbata wannan lokutan da an ka baka ka tsare su. A aji hira Ali Aqilu. Eh, na san wurin majalisarsa na hira Ali Aqilu. A aji hira Ali Aqilu. Iyalai su ma a ware musu nasu lokaci, amma wanda ba nasu ba a bar shi. A rage bacci, a rage lodi. Don in ka yi lodi wani lokaci dole ka yi bacci. So kana buƙatar al'iltizam, lalle ka lizimta ma kanka. Sannan kana buƙatar al-murshid, wanda zai kama hannunka cewa ya dai fara yi maka jarrabawa, mi a gare ka yanzu cikin Qur'ani, sannan ya faɗa maka daga ina zuwa ina za ka yi, kuma ya gwada kai ɗiban maka abin da ya dace da kai. Amma ina tabbata maka baka makara ba, kuma wallahi in ka ɗibi lokaci kana iya cin mashi. Misali, a tunanina in ka ce a shekara 4 zuwa 5 za ka da Qur'ani, yana yiwa. Qur'ani na duka shafi 360 ne. In ka raba shafi sau biyu, kullum ka ɗauki rabin shafi, a shekara 2 cif ka sauke Alƙur'ani. To in ya zan duk sati in ka yi sati ka yi muraja'a, a shekara 4 da rabin shafi da muraja'a wani sati ka sauke Alƙur'ani ka kammala. Yana ya zama ko bai yi wa?
Yana yawa.
Kuma wannan himma tasa ina fata ire-irensa, musamman wanda suka kai ga ritaya ga aiki, su ɗauke ta. Lokacin da muke Sudan mun sha gamuwa da irinsu. Sai ga retired permanent secretary ko director ya je ya kwas wata 6 ko wata 9. A daidai lokacin kafin ya baro ya haddace hizo 10 ko hizo 7 ko hizo 5, ya iya larabci, ya haddace wasu littafai na shari'a. Don haka Malam Hassan baka makara ba, amma abu na farko iltizam, abu na biyu almurshid, abu na uku ka bi guidelines da za a dora maka. Allah ya maka muwafaka, ya yi mana gaba ɗaya.
Amin Allah. Sai Ismail Kalgo. Wanda biyu sai yana cikin list da an riga an tantance, sai su yi ƙoƙari su dawo kusa. Dole su ga inda aka tsayi saboda lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Kalgo, ni 600 level final year medicine and surgery students ne daga College of Health da nan Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Ina roƙon Allah ya ƙara mana imani da ikhlasi, ya ba ku kuma hasana a nan duniya da a lahira, ya kuma kare mu da azabin wuta. Allah ga wata malam, ni na kasance ɗaya daga cikin group ɗin ɗalibai da ke son zama irin ka. Wanda alhamdulillah gabaki ɗayan mu Allah ya azurta mu da haddace littafin shi mai tsarki. Amma sai dai muna da challenges da muke fuskanta a zaman mu na zama medical student, wanda a medicine session ake yi, unlike irin other department da ake yin semester. To a kowane session ana postings daban-daban. A kowane posting ana mid posting da posting exams. To wannan abun farkon session sai ga muna da himma sosai wajen karatu, amma da an taɓa abu ya fara zafi ko da za mu abubuwa mun koma ma medicine mun tsunduma, sai mu saki wannan abun. To haka muke ta yin wanga abu tun daga aji ɗaya, biyu, uku, huɗu, har su dai shidda yanzu ga da ake. So shine muke tambayar malam, alhamdulillah, wanda at least you have seen it all a nan gida Najeriya da har ma ƙasashen waje, an yi interacting da mutane, da a ba mu shawara akan yadda za mu yi achieving ɗin wanga goal ɗin. Shin yana yiwuwa gare mu as a medical student ko mutanen da ke ɓangaren lafiya mu yi achieving wanga dream ba tare da mun saki wannan career ba, ko kuma a'a sai mun ƙare mu aje sannan mu dawo mu ɗauki karatun addini gadan-gadan? In har yana yiwuwa, da Allah muna roƙon a ba mu step by step guide ta yadda za mu cimma wannan. In kuma har bai yiwuwa, to a aza mu kan strategy da za mu amfani da shi in mun ƙare, tunda alhamdulillah yanzu watanni muke counting. Daga ƙarshe kuma ina roƙon malam da ya ɗan ba mu takaitaccen tarihin gwagwarmayan karatu da an kai daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasashen Larabawa, wanda muna iya amfani da shi mu koyi abu ɗaya biyu daga ciki. In kuma akwai inda za mu samu detail ɗin wannan information a written form ko kuma a maybe video decoding haka, ana iya a yi mana ishara zuwa ga wannan. Na gode.
Alaramma Dr. Ismail Kalgo, ina taya ka murna, ina kuma taya al'umma murnar samun irinka Da group ɗinka da kake ba da labarin kuna tare. Ina kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance gatan ku, ya maku taufiki, ya ba ku nasara ga inda kuka nufa da abin da kuka samu gaba. Allah ramma, abu ne mai sauƙi ka haɗa ɗan taura biyu ko uku ko huɗu, as far as karatu ake magana. In fact, cewa karatu guda ka dogara gare shi har dai na zamani, to kasawa ne. An wuce lokacin da yanzu za a ce specialization ɗinka shi kaɗai ne kake da shi. Hujja babba ita ce yanzu ga ka kana karatu minista ma ka haddace Alƙur'ani. Yadda ka haddace Alƙur'ani nan, haka za ka iya shigowa ka ɗauki sauran ilmomi. Kana da magabata ko a zamanin nan. Misali, Profesa Isa Ali Pantami, ɗan boko ne A to Z. Gaya min abin da wani malamin sunna zai gwada miki inda ana magana karatu a yanzu. Kusan babu. In ka zo ga Alƙur'ani gangaren ne. A hadisi masha Allah, a tauhidi gangan. In kai masa fatawa a fiqihu ne ko a usul ne ko a menene, zaka ji yana da musharaka mai ƙarfi. Amma main karatunsa boko da engineering ne. Kuma alhamdulillah ya excel a kowane ɓangare. Saboda haka kar ku kasa, ku ci gaba. Muhammad Awwal Albani the same. Dan boko ne riƙaƙƙe, amma ga yamin wani abin da wani malamin suna zai masa bugun gaba da shi a Najeriya. In fact, ya fi da yawan waɗanda sunna kaɗai suka sani ko karatun addinin kaɗai suka samu gaba. Saboda haka lafiya lau za ka yi haɗawa. Kenan akwai buƙatar kam lalle ku yi tsari mai kyau, wannan kuma ba dole sai a nan ba. Kuna iya zuwa mu zauna, zan kuma haɗa ku da wasu wanda sun fi ni ido a wannan babi. Tunda ni ƙaramin ɗan boko ne, na daɗe da barin shi. Wani kuka ce ba yayana ya faɗa ku? Maganar gwagwarmayar karatu da na yi, lallai da ina ganin bai kamata a rubuta komai game da ni ba don bai isa ba. Amma na fahimci yanzu da na yi ‘ya'ya na yi jikoki, to lallai akwai darussa da yawa na rayuwa da ɗan abin da muka wuto zai amfana. Haka ni kaina na fara rubuta. Ba ko ta interview da Africa TV suka yi kamar shekara 2 ko 3 da suka wuce, wadda kana iya kiranta chapter 1. Akwai abubuwa da yawa a cikin gwagwarmaya tun ƙuruciya, gwagwarmayar karatu a nan gida da waje, da wasu hidindimu na da'awa da aka somo, da challenges da ake gani. In Allah ya so zai yi rubutu a kai. Da kan tsakani da Allah ina ganin ba zai bai kai a rubuta ba, amma yanzu ina ganin ‘ya'ya da jikoki suna buƙatar san waɗannan abubuwa. Ni kaina ina ƙaruwa da wasu abubuwan da suka wuce, ƙila na yi da na sanin su. To bai kamata wani sai ya zo shi ma ya irin tuntuɓin da na yi, ya yi da na sani sannan ya amfana. Ya kamata ya ji gare ni shi ma ya gyara. Akwai kuma abubuwa da na yi amfani su suka amfane ni matuƙa. To ya kamata kuma ku share ba sai sun wuce ba. Na sha faɗa ma ɗalibai idan na je wuraren da na yi karatu can baya, in faɗa musu abubuwan da na yi lokacin da nake ɗalibi don su yi kwafe, to wasu su insha Allah za mu rubuta. Tunda har yanzu mutum na uku muke, gara mu je gaba, lokacin bai da yawa sosai.
Allah ya saka alheri. Nuhu Sambo Yabo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akramakallahu, kuma babanmu, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallahu, mun buɗe Islamiyya a wani ƙauye can garinmu tsawon shekara 3. A lokacin muna karɓar kuɗin Islamiyya akan a biya kuɗin ukari na malamai. Amma kasancewar kuɗin abin yana ta hauhawa, muna yaran suna son karatu, iyayen suna son karatu, amma muna son mu ƙara kuɗin makaranta don a ɗan daidaita, kuma muna tsoron kar makarantar ta wace. To shine nace bari mu tambayi akramakallahu wace shawara zai ba mu. Jazakumullahu khairan.
Malam Nuhu Sambo Yabo, Allah ya ba ku lada. Allah ya saka muku da alheri da wannan muka fara. Makarantun da suke karkashi na yanzu sai an zauna kafin a lissafa su. Amma duk galibin su irin waɗannan ne waɗanda dai sai an tallafa a biya malamai. In fact, da yawansu duk wata sai na cika musu kuɗi. Akwai yankakken abin da nake ba su yi albashi. Amma sai na fahimci ba 'ya'yan talakawa ɗaya ya kamata mu riƙe ba, har da 'ya'yan manyan. Wannan shi ya kawo fikiran Makka Academy.
Yasa in mace ta zo, wallahi yaro na maraya ne, to la ba ta marayu bace wannan. Ko ƴan gatan sai manya. Amma muna da waɗanda ake ɗaukar marayu a ciki. Muna da waɗanda sai an lallaɓa ma sai mun taimaka ga breakfast da ake bayarwa. To waɗancan makarantun su ne asasi, saboda ɗan talaka galibi shi ne yake yin karatun don yana son karatu ya amfani shi. ‘Ya'yan masu hali tarainiya ake da su, ba san darajar karatu ba. To amma su ma in muka bar su ba mu yi musu tarbiyya ba, za su lalace. Kuma in sun lalace da yawa su ne ake ingizawa su zama shugabanninmu, babu da yadda za mu. Don haka kowace akwai buƙatar samar da ita. Ita wacce amfani ta taimaki wannan. Yanzu Makka Academy akwai makarantu biyu ƙarƙashinta waɗanda take tallafa ma ga albashi. Akwai masallatai a yankin Zuru waɗanda muka gina inda mutane suka musulunta. Wasu waɗanda ba cikin musulunci suke suka musulunta, to kuma limaman su da nan Makka Academy suke ansa albashi. Akwai masu ansa Imam Malik Academy wanda ita ma ƙarƙashin mu take. Sannan akwai malamai masu da'awa ƙauyuka waɗanda daga March ɗin nan, daga wasu daga March, wasu daga February sun fara karɓar albashi a Makka Academy. Kaga ashe Makka Academy bata yi ribar banza ba. To don haka Malam Nuhu, ku yi makarantu kashi biyu. Ku yi ta bayan Allah talakan da ke taimaka ma. Ku yi ta manya wanda kujeru su bambanta, fenti ya bambanta, a sa inverter, in ba babu matsala a sa AC. Kun gane ko? Su kuma yayan manya a kawo su a lafta musu kuɗi, in sun bayar sai a ɗebo a biya ma waɗannan. Abin da ya kamata ke. Kun san abin da malamai ke ce alhikmatu dalatul mu'min. Kun san inda na samu wannan fikirar? Wallahi ba ga musulmi ba ne ba. Wannan fikirar ta faɗo mini ne lokacin da na karanta tarihin Rawlings na Ghana. Lokacin da ya zo ya tarar da makarantun gwamnati sun mutu sun lalace. Manya jami'an gwamnati da 'yan kasuwa duk sun mayar da makarantu private, su kaɗai ke tatsa bayan Allah suna karantarwa. Da ya zo ya nazari sai fidda tsari. Ya lafta ya bar makarantun nan private, amma ya lafta musu haraji almost 100%. Duk makarantar da ke cajin 100,000, in tana da yaro 100, to kowane yaro sai ta biya ma gwamnati harajin 100,000 a kansa. Don haka manya masu ƙasaita yanzu za su biya 250,000. Don za su biya makaranta 100,000. Makaranta za ta caje su harajin gwamnati 100,000. Sannan makaranta ba za ta yi asara ba, za ta ƙara cin riba, yanzu 250,000 ne. Manya masu ji da kausa suka bar 'ya'yansu. Sai aka tara kuɗin nan, sai aka cire aka gyara makarantun gwamnati. Don haka wanda bai iyawa da wannan in ya cire yanzu ya gano kuma akwai ilimi, akwai karatu. Kun ji inda wannan fikirar ta faɗo min ba. Kuma alhamdulillah wannan fikirar yanzu ana aiwatar da ita wurare da yawa, da waɗanda a tare da mu da wanda suka ji da gare mu, wanda muke sharing idea da su. Zaka Malam Nuhu, waɗannan 'ya'yan talakawan ku bar su ci gaba da karatu don Allah, amma ku yi wata special ku kashe mata kuɗi. Ba da ɗaya za ku yi ba, interlock za ku yi. A cikin ajujuwa tiles za ku sa. Ku yi fenti mai kyau, ku sa fankoki, ku sa inverter. Yara ba su zufa, ba su gumi. Malamai ku ɗauko high qualified malamai. Yanzu Makka Academy masu masters suna rigangantu ba a ɗaukar su. Saboda ba lallai su cika criteria da ake buƙata. To don haka ku yi wannan tsari, insha Allah zai amfane ku. Na, mu je ga na gaba.
Jamilu Muktar Galadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi ƙara mana lafiya da rayuwa mai albarka. Da farko dai malam, ni ɗalibin ilimi ne na addini ko rinjaye. Ina karantawa a wata islamiyya, to sai wata rana muna karatu a islamiyya, time bai cika ba, time bai ƙare ba na hissa. To sai na buƙaci kamar in ja ma ɗalibai hankali akan samun maza masu inganci nagartattu. Da yake makaranta akwai 'yan mata kuma akwai samari. Ina bayani, to sai bayanin har ya ƙara bayani, to da ƙarshe sai na masu misali da kan kaina. Na ce musu yanzu ni misali iri na, idan na auri mace, In na dawo daga wurin aiki da mangariba za mu fara karatu zuwa ƙarfe 3 na dare, daga ƙarfe 3 na dare za mu fara karatu zuwa bayan asuba ma haka za mu yi karatu. Bayan asuba za mu yi karatu zuwa lokacin breakfast ne, breakfast ne ta wurin aiki, na dawo da wurin aiki kuma da magariba mu fara karatu. To sai bayan shekara 2 mahaifinta sai ya zo ya gani, sai ya magana akan cewa yana so ya bani ita. Alhali ni ban san ita bace, ita ba san ni ba ne. Muka je muka zauna da ya mata bayani, sai na zo gidan. Na zo gidan wurin bayanin kaina akan inganta a matsayin cewa na soyayya. Ina zuwa muka zauna aka tarban. Na tunanin tarba ce ta irin soyayya ko makamancin haka, ashe ba haka ba ne, tarba ce ta malaminta. Ba haka kare sai daga baya sati ɗaya bata zo makaranta ba, sai aka tambaye ta me yasa, da ƙarshe ta ce a ita dai gaskiya ba ta sona. Da aka tambaye ta, aka tambaye ta, bata faɗi abin da yasa ba. Har mama ta je ta tambaye ta, da ƙarshe ta faɗa mama, ta ce to kuma mama a cikin aji abin da yake ce mana wai idan ya auri mace da ya dawo daga wurin aiki karatu, in ya ƙare karatu ya kwanta ya huta, in ya kwanta ya huta, bayan asuba karatu, bayan asuba karatu. To malam, kuma har yanzu yare ba ta aure ba, kuma tana zuwa makaranta. To da Allah ina son a taimaka mu, kuma gaskiya ina son ta har yanzu.
Malam Jamilu ya yi makansa kamfe. Ku saurara mana. Malam Jamilu ya yi kamfe, amma kuma gammo ya jirkice da dami. Wuri ya kwarzanta kansa, ashe ya sa mata tsoronsa. A to in ba a komai sai karatu, ina sauran rayuwa? Ba ta yi. Za ka abin da ka ba da shawara, sai ka yi asalatu ta walwale. Ka dawo cikin aji ka ce ai kun san ita shari'a komai ta ba shi lokaci. Eh. Don haka akwai lokacin karatu, akwai na da shaɗi da raha. Sai ka ce akwai littafi na wani na malaminmu, Malam Mansur Sakkwato, sunansa Abokin Hira. Ni dai aure zauna ne mu riƙa karanta labarai guda guda, muna holewa, muna shaƙatawa. Kai in ga hali ma ni mata ta ɗaukar ta zan riƙa yi bayan la'asar mu je mu zaga bayan ka walwale abin da kai wa da dama kake. Ku je ga daga gaba malam.
Allah ya saka alheri. Asimu ta yi. Wanda ya gano malamai islamiyya suna buƙatar a samu experience.
Assalamu alaikum warahmatullah. Aran barka da fatan.
Na'am, a saurara.
Ana ina da tambaya kamar haka. Game da karatun da ka gabatar shekara 10 da suka wuce a wasu House TV game da abin da ya shafi me ya faru a Karbala. Ina tambayan ta yaya mutum zai sami wannan karatun ta hanyar sunna ba tare da shigowar abin da ya shafi aƙidun Shi'a a ciki ba. Na biyu, ina son a ja hankalin matasan Ahlus sunna na cewa su koma baya su saurari waɗannan karatukan, akwai abubuwa masu amfani a ciki. Sannan a ba da shawara ga 'yan midiyan mu su watsa wannan, su shiga YouTube su ɗauko wannan karatun su watsa shi a Facebook da WhatsApp da TikTok da sauransu, saboda zai amfani matasa insha Allah.
To Malam Kasim, wannan jan kunne naka yayi kyau, Allah ya saka da alheri. Me ya faru a Karbala da Kaddara Ta Riga Fata? Littafai ne guda biyu da ne su a lokacin su, lokacin da Shi'a tana tumbatsa a Najeriya. Akwai wani shiri da nake a NTA lokacin Sokoto, sunansa Baradin Musulunci. Tun wajejen 1994 na fara shi, lokacin da muka yi wata muƙabala da 'yan Shi'a Sokoto Local Government. Wannan lokaci ne na fara wallafa littafi sunansa Shubhohin Shi'a a Ma'aunin Shari'a. Malam Usman Jabo ya sa aka buga shi. Lokacin Jama'atul Muslimin Foundation, wannan masu Asma'u College da Khalil Fodiyo, su suka gayyace ni na gabatar da series nasa. Daga baya sai na samu shiri na talabijin wanda ya ja rigima mai yawa tsakanina da 'yan Shi'a, har sun kai ƙara ga NBC, amma so a hana shirin lokacin gwamna Tahiru Bafarawa. Amma sai Bafarawa ya hikima, sai ya kafa kwamiti da SSG lokacin Katuka, da commissioner police, da director SS, da wane ne kuma, mutum huɗu, ya ce su a ba su shirin na kamar sati 5, 6, 7, su kalla su ga yadda yake. Lokacin VHS ne, bidiyo ne, ba ko CD bai bayyana ba. To.
To ƙarshe dai suka kalla suka ce ba wata tsarguwa a ciki, ban zagin kowa, ban ci mutuncin kowa. Bilhassil ma ina haƙuri da ta'annutin da suke yin sun bugo waya, tunda shiri ne da ake live. Asalin sa ma shirin 30 minutes ne, kuma recording ne, ƙarfe 1:30 na rana ke sa shi zuwa ƙarfe 2 ran Laraba. Amma daga baya da suka kai ƙara, manaja na NTA lokacin mutumin Kebbi ne, ya ce a karɓo kaset ɗin da suke koke a sa. Aka sa aka yi daidai ina magana adalcin Sayyidina Umar. To sai zazzage su, ya sa aka kirawo ni, ya ce na maida maka shi awa guda kuma 10 to 11 da an dawo network. Lokacin babu FM ko guda, gidajen rediyo ba su da ƙarfi, babu wani gidan talabijin, babu internet. Saboda haka duk gidaje shine ake kallo. Mata a lokacin ba su hitarar da ake karatu. Baradin musulunci ana kallon shi. To shi ya haifar da waɗannan littafan guda biyu. Me ya faru a Karbala da kuma Ƙaddara Ta Riga Fata, wanda cikin series na Baradin Musulunci. Wannan littafai an buga su ba sau ɗaya ba, suna nan ko yanzu kai googling kana samu. Sannan shi na turanci yanzu haka akwai shi. Da Ƙaddara Ta Riga Fata da Me ya faru a Karbala, duk na turancin su akwai su. In kuna so ana iya fitowa da shi yanzu haka nan wurin masu abin nan, sai magana da waɗanda suke da shi sai a ɗauko. So tun da yake akwai shi a YouTube, shi na Wisal TV ɗin yana da kyau, amma dai littafi ne, in ka bi shi tiryan tiryan za ka gani. To kamar asalin tambayar sa, ina za mu samu sources ɗin nan? Sources na tarihi matsala gare, don galibi ba tatattu ne ba. Ni inda na samu privilege na bincike akan wannan shine malamin da ya koyar da mu tarihi a Madina 1992. Wannan malamin ɗalibi ne na Professor Akram Al-Umari. Yana nan da ransa, wanda duk duniya yau shi ake gani professor number one a harkar tarihi. Kusan ilahirin malaman tarihi na duniya yanzu ɗaliban shi ne, sai ɗaliban ɗaliban shi. To shi ɗalibinsa ne. Mu muna tare da Akram, amma sai dai mu halarci muhadara kuna ba malamin mu ne, bai karanta da mu masa kaɗan. Amma ina karatu ga wannan malami, sai ɗora hannunmu akan sources na tarihi. Kaga su Ibidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, su Alkamil na Ibn Al-Asir, da duk sauran littattafan tarihi gurɓace suke, da tarihi na Imam Tabari gurɓace suke, gaskiya da ƙarya, amma ana amfani da ma'aunan ilimin hadisi ne sai a tace. To wannan shine abin da na yi lokaci, ina da wadatar lokaci na bibiyo nan ruwayoyi na tarihi na iya na ƙoƙari daidai da masters da PhD a fannin tarihi a Madina lokacin duk akan su ake yi. Za ku wannan research din duk sai ne ta tattaro su ina karanta su. Ina fata da yau sai yanzu an buga su. Tun daga sira ta manzon Allah, daga zawat magazi har a zo zuwa ga tarihul khulafa, har a zo zuwa ga ad-duwal al-mutataliya, Banu Umayya, Banu Abbas da sauransu da sauransu. To da haka gaskiyar magana ban san littafi guda da zan ce maka duka tatacce ne ba, amma dai a tarihul Islami na Mahmud Shakir yana kamantawa ƙwarai da gaske. Sannan littattafan wannan ɗan Libyan, ya sunan shi, kamar mun yi zamani a Madina bayan mu suke yayi karatu kwalejin da'awa, littattafansa sun shahara sosai a tarihi. A ba Murad ba. To, na manta sunansa, amma littattafan suna da yawa, kuma kan komai ya rubuta har zuwa zamani yanzu. In fact, har akan Najeriya ya rubuta. Ya rubutu akan tun dai daga tarihin Annabi Adam har abin da ya gangaro. Subhanallah, na manta sunansa. Kana tunanin sunansa ko? Dan Libya ne, yana nan da ransa. Ina jin ko Qatar ko Kuwait yake zaune. To a taƙaice akwai littafai masu taƙiƙi amma ba su da ummahat din, isnadi kake buƙata. Isnadi kake buƙata. Allah ya mana muwafaka.
Na'am, to na ga Malam Habibu na daga hannu cewa lokaci yayi.
To.
Kuma mun anshi tambayoyin mutum shida, saura mutum shida.
To ana iya bari su faɗa gaba ɗaya sai mu dunkule amsa su.
Na'am.
Su faɗi tambayoyin su duka sai mu dunkule amsa su sai a rufe.
Na'am. Yanzu muna da Kabiru Aliyu Tambuwal.
Yayo kusa.
Sai Abdul Malik Bello Shehu. Shi ma ya kusa. Urwatu Usman Umar.
Eh.
To Abdul Malik, bismillah.
Kabiru, Kabiru.
Bismillah, Kabiru, bismillah. Kabiru Aliyu Tambuwal.
Assalamu alaikum. Karmakalla, akwai wani course da ka samu halarta na MNI, Member of National Institute. To muka son mu ɗan samu wasu fa'idodi domin mu amfana, mu da ba mu samu halarta ba. Karmakalla. In summary. Eh.
Abdul Malik Bello Shehu. Bayan sai Urwatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta tana ɗauke da shawarwari. Sau da yawa ɗaliban ilimi sukan kauce daga marhala ta neman ilimi, musamman in suka shiga wasu yanuka na rayuwa, kamar shiga kasuwanci, kamar zurfi cikin ilimin boko, ko kuma shiga siyasa. Za ka ga ɗalibai sun bar neman ilimi. To a matsayinka na babban ɗan kasuwa kuma ɗan boko kuma ɗan siyasa. Siyasa gefen addini.
A'a, ko ita ba ni ciki.
To da Allah, wace shawara zaka ba su a bisa ga ƙalubalen da ka fuskanta matsayinka na ɗan boko da ɗan kasuwa kuma baka bar neman ilimi ba? A jawo hankalin ɗalibai domin su daina yankewa daga hanya ta neman ilimi.
Na'am, sai Urwatu Usman, bayan ne Abdullahi Abubakar Kaoji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta shine, nakan tambaya ta ita ce, nakan yawan da nake yawan yin karatun Qur'ani, idan na ɗauko karatun Qur'ani shine nake neman shawara yadda zan warware yadda za a warware.
Sai Abdullahi Abubakar Kaoji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan Ali Shehu.
Da farko dai sunana Abdullahi Abubakar ke soji, ba ka oji ba. Ke soji. Na tambaya ta nan shi ne, eh, gari ne a Shagari Local Government. Tambaya ta nan shi ne, malam, Zamanin wadda take hana matasa cin
Ita ce.
Abubakar Sadiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce mutum ya haɗa ta hanyar zama abinci. Wannan shi ne tambaya. Assalamu alaikum. Na ƙarshe Sadiq Abubakar Sadiq. Yana kusa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya zama ina haɗawa da abin da ya shafi sira da kuma nahwu da sauransu. Sannan kuma a ɗaya ɓangare kuma ina haɗa software developer ne kuma ina networking. To abubuwan sukan ɗan min yawa. To babban abun ga focus ɗin shine yadda zan iya haɗa nau'ukan ilimin ma ulumul Qur'an da hadith da sauransu domin in cimma abin da nake so in cimma. Duba da kaya malamin hadisi kake, kuma a ɓangaren da ya shafi a tafsiri da sauransu, za a ce ma kuma kamar can ma ne kai courses ɗin. To ina neman shawara akan yadda zan iya haɗa wannan.